Yi mutanen da suke can wajen Gwammaja suna makara. Yanzu to za mu ringa fitowa da wuri, ta da sallah 4:05. Za mu ringa zuwa da wuri insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، yau za mu majalisi na 20 insha Allah cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Za mu tashi aya ta 21 a cikin suratu Sad. Yau 20 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 20 ga watan uku shekara ta 2025 ta miladiya. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai albarka tare da jinkiri mai amfani, amin. Ya ce, da Allah ina son ƙarin bayani, na ji wasu makaranta Alƙur'ani suna kiran suratu Sad da sunan suratu Dawud, kuma na ji malam bai ambaci wannan sunan ba, me ingancin karanta ta da sunan suratu Sad? Na'am, waɗansu daga cikin littattafan tafsiri ma sun ambata kan cewa a waɗansu wato a waɗansu masahif ɗin ana rubuta cewa suratu, ana rubuta sunanta da suratu Dawud. To babu wani abu da ya zo a cikin sunna da ambatonta ya zo a haka, bal abin da ya zo a cikin sunna shine ambatonta da Sad, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, Sad laysat min azaimi sujud, da kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratu Sad akan mimbari har sai da ya zo daidai sujada, sai ya sauko ya yi sujada, sahabbai suka yi sujada tare da shi. Sai ya sake karanta ta a wata rana, sai ya ga sun yi azama, sun yi shiri za su yi sujada, sai ya ce, na ga kuna, ya ce wannan ba a rubuta mana yi mata sujada ba, yin sujada a wajen, inna ma hiya taubatu nabi, tuban annabi ne, wa ra'aytukum tashazzantum lis-sujud, amma na ga kun yi azama, kun yi shiri za ku yi sujada. Sai ya sauko ya yi sujada, suka yi sujada tare da shi. Kaga a wannan hadisin ma ambatanta ya zo da suratu Sad, amma ambatanta da suratu Dawud a cikin hadisai bai zo ba, shi yasa ma ban ambace shi ba, kuma da yawa daga cikin malaman tafsiri ba su ambace ta da haka ba, amma akwai waɗanda suka ambace ta da haka, kamar yadda mai tafsirin wannan Aunur Rahman ya yi ishara ga cewa haka take a cikin ana kiranta da suratu Dawud. Kuma kamar yadda wani daga cikin masu tafsiri, ba zan iya kiyaye shi ba, ya ce ya ga a cikin waɗansu masahif waɗanda ya ga waɗansu masahif waɗanda suke na baya nan sun ambace ta da suratu Dawud. To sai tambaya ta biyu, wannan Allah ya ce Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ji kan hajiya, dan Allah malam ka yi min nasiha, na kasance daga cikin limamai na tarawih, kuma masallacin da nake wannan ibada suna sa kamara suna ɗauka, wallahi abin yana bani tsoro saboda yadda nake kokawa da shaiɗan saboda gudun riya, kuma wallahi malam ina tsoron riya da haɗarinta. Na gode, a sha ruwa lafiya. Eh to, komai assalama shine yafi, ko mutum in yana mutum ya nemi kuɓuta, ya nemi salama daga abin da yake zai zo masa na tasirin shaiɗan da kuma rauni na ran ɗan adam. A yayin da ya zamanto kan cewar ɗaukan kamarar, musamman ma wani lokaci ɗauka a kamara ɗin ba don a killace taron ba, don a killata karatun ba ne, don a yayata ne a duniya a gani.
To kuma irin wannan ɗin zai iya sanya ma mutum ujubu, mamaki da kai, ya rinka jin yaya karatunsa yake da kyau, gashi kuma duniya tana ji. Saboda haka shaiɗan zai iya zuwa masa ta wannan. Don haka abin da kai daidai ne na ka yi ka zamanto kana wato damuwa da jin tsoron riya, domin ita riya aibi ce da ya cancanta mutum ya ji tsoronta, tunda tana daga cikin kaba'irul dhunub. Mutum kamar yadda zai ji tsoron sauran kaba'irul dhunub, haka ita ma riya mutum zai ji tsoronta. Kuma yana daga cikin tsoronta ɗin mutum ya datse mashigar da za ta iya shigowa. Saboda haka babu laifi ka nemi a dakatar da wannan al'amarin yayin da ya zamanto kan cewar akwai tsanani gare ka wajen yaƙi da zuciyarka, kan ya zamanto babu wannan tunanin riya ɗin ko ujubu a cikin zuciyarka. Domin komai, kamar yadda malamai suke cewa, la na'dilu bis salamati shay'a, ba ma ganin akwai wani abu wanda ya daidai ya kai mutum ya nemi tsira da kuɓuta. Ka nemi tsira da kuɓuta shine yafi. Kuma dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kawar da barna shi ake gabatarwa akan kawo amfani. Barnar a nan shine kawar da riya, amfanin shine abin da duk ake ganin za a iya samu na ɗaukan karatun a cikin kamara. Sannan wani ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya da albarka, hakika zuciya na ƙaunar ka saboda Allah. Allah ya haɗa mu akan manabir na haske. Malam, akan falalar sallah a masallacin Makka da Madina, falalar na nufin dukkan garin ko iya masallatan? Dan ana tafatawa akan cewa duk garin ne. Malam, za ka ga mutanenmu ba sa son zuwa harami, sai su ce ai falalar duk ɗaya ne. Allah ya ji kan hajjiya, ya ƙara wa lafiya, amin. Eh, wannan waɗansu malamai suna da wannan ra'ayin, musamman dangane da Makka. Wannan saɓanin a Makka ne, banda a Madina. A Makka akwai waɗanda suka ce wannan falalar a duk Makka ne, saboda an kirawo Makka Masjidul Haram, fa walli wajhaka shatr al Masjidil Haram. Wannan ga wanda yake wajen Makka ana nufin ya fuskanci Makka, da kuma cewa illal ladina ahadtum inda al Masjidil Haram, waɗanda kuka kulla alƙawari da su inda al Masjidil Haram, a nan masallaci ne alfarma. To kuma Hudaybiya ne, Hudaybiya kuwa tana daidai iyakar haddin wato haramin Makka. Saboda haka wannan yasa suke cewa duk Makka a harami ce. Haka a duk Makka hukuncin masallacin take ɗauka. Haka zalika suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zauna a Hudaybiya, in lokacin sallah yayi yana tattakowa ya shigo cikin haddin harami, yayi in lokacin sallah yayi yayi sallah. Sai suka ce wannan ba wani abu ne yasa yake haka ba don wannan falalar. To abin da yake mafi inganci shine wannan falalar ta keɓanta da masallacin ne. Masallacin daban, Makka daban. Dan ga wanda yake cikin Makka, walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka kalli masallacin, abin da ake nufi kenan. Sannan kuma akwai hadisin Abi Huraira na yadda aka fifita waɗannan masallatai a hadisin, na'am, hadisin Abi Huraira yanda aka yi magana shaddur rihal, ya ce hadisin la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, ba a wato ɗaura sirdi a yi tafiya domin neman falalar wani bigire sai zuwa ga masallatan nan guda uku. Ya ce almasjidul haram da masjidi hadha, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa masjid Baitul Maqdis, da masallacin Baitul Maqdis. Sai ya ce fa inni akhirul anbiya wa masjidi akhirul masajid, domin ni ne annabin ƙarshe kuma masallaci na shine masallacin ƙarshe, shine ƙarshen masallatai. To kaga wannan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen masallatan da annabawa suka gina, ba wai shine ƙarshen masallatai ba, tunda an gina masallatai bayan sa salawatullahi wa salamuhu alaihi da yawa. Saboda haka abin da yake nufi da ya ce ni ne annabin ƙarshe kuma masallaci na shine masallaci, shine na ƙarshen masallatai, ai shine na ƙarshen masallatai da annabawa suka gina. Saboda haka kaga maganar tana kan masallatan da annabawa suka gina, su ne kuma wa'annan masallatan guda uku: masallacin Ka'aba wanda Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka gina.
Da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina, da masallacin Baitul Maqdis wanda Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, Annabi Dawud ya gina, Annabi Sulaiman ya ƙara shi, ya jaddada shi. Saboda haka su ne masallatai waɗanda annabawa suka gina. Don haka hukuncin fifiko da ya zo, ya zo ne a kansu saboda su ne masallatan da annabawa suka gina. Amma sauran masallatai na Makka ko na Madina ba su shiga cikin wannan falala ba, don ba su ne wanda annabawa suka gina ba. Amma kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa cikin harami yayi sallah in lokacin sallah yayi, wannan ya nuna kan cewa sallah a cikin harami ta fi sallah a wajen harami. Wanda yake kuma wannan fahimtar ita ce ta zo a maganar Sayyidina Umar da yake cewa wato miyagun ayyuka ana ninka su a cikin Makka. Yace na yi laifi a wajen Makka, a cikin Makka, gara na yi laifi a wajen Makka sau 70. Saboda haka ana ruɓanya laifi a Makka kamar yadda ake ruɓanya ayyuka a Makka. Wannan shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya yake takowa yake shiga cikin haddin harami don ya samu falalar sallah a cikin harami. Amma ba in mutum ya yi sallah a cikin harami, wannan ba yana nufin kan cewar ya samu daidai da falalar sallah a masallacin harami ba. Kuma yanzu hukuma da take ta faɗan wannan don a sauƙaƙa ma mutane ne saboda cincirundo da cunkoso da ake yi a cikin masallacin, kan cewa idan mutane suka zauna a masallacin unguwarsu ma suka yi sallah za su samu falala. Amma lallai ba falalar da za a samu an yi sallah a cikin harami ba. Domin in haka ne sai ka ce kenan masallacin unguwarku a Jarwal, in a Jarwal ka sauka, sallah a shi ya fi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda a Makka sallah a Makka masallacin Ka'aba sallah a shi sallah 100,000 ce, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka sallah sau 1000. To kaga sallah a masallacin harami na Makka ya fi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau 100. To kenan in ka ce dukkan masallatan Makka sun ɗauki wannan hukunci, wato kenan sallah a masallaci daga cikin masallatan Makka ba na harami ba ya fi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hakika magana ce wadda take tana nuna raunin wannan kaulin. Duk da yake kamar yadda nace akwai malamai da suka faɗa haka, shine ra'ayin Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi ibn Abbas. Amma wannan kauli marjuhi ne, kuma akwai bahasi akan wannan, sai dai ba a buga shi ba, wanda yake na rubuta shi akan wannan mas'alar yau wajen shekara kusan 40 kenan da suka wuce akan wannan mas'alar. Kuma abin da dirasar ta nuna min na rinjayar da shi kenan, kuma ilimi a wajen Allah yake. Dangane da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa, ban san wani daga cikin malamai da ya ce sallah a kowane masallaci a cikin Madina ana ba da wannan falalar ba. Sai dai maganar Ibn Hajar da ya ce mutumin da ya yi sallar nafila a masaukinsa ko a gidansa in a Madina ne, za a ruɓanya masa sallarsa kamar yadda in an yi ne in yayi ne a cikin masallacin. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar mutum a gidansa ta fi sallarsa a masallaci, kuma ya ta fi sallarsa a masallaci. Saboda haka sai ya ce to wannan ya nuna kan cewar da mutum zai yi sallar nafila a Madina domin neman wannan aiki da wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zai sanya shi ya samu wannan ninkin da ake yi ta sallah 1000, yayin da a ce inda wato yayin da zai samu wannan ninkin in yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ban san wani daga cikin malamai ba da ya ce sallah ta farilla a masallaci daga cikin masallatan Madina ana ninka ta kamar yadda ake ninka sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farilla. A Makka dai an faɗa, amma a Madina ban san wani daga cikin malamai da ya faɗa ba. Kuma ko su ma hukumomin ƙasar Saudiya da suke magana akan wannan suna magana ne akan Makka. Sannan tambaya ta ƙarshe ya ce na yi sahur, na sha ruwa da yawa, na yi overfeeding, sai bayan na yi sallan asuba sai na yi gyatsa, sai na ji kamar ruwa kaɗan ya dawo a maƙogaro na. Shin ya hukuncin azumin nawa yake? In maƙogaro ne ba komai, amma in baki ne sai ka tofar. Amma in maƙogaro ne ba komai. Shi ma kuma ko ka yi wannan tunda ba ƙaƙaro shi kai ba, Allah baya ɗora mutum abin da ba zai iya ba. Babu komai insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa hal ataka naba'ul khasm, shin labarin abokan husuma ya zo maka? Wato wannan khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato labarin kai hukunci da abokan husuma suka yi, if tasawwarul mihrab, yayin da suka haura ta kan bango cikin, suka haura cikin wato al-mihrab, wato ɗakin da aka kewaye, da ake ɗakin da aka kewaye shi domin ibada, ɗakin Annabi Dawud wanda ya kewaye shi yake kaɗaita a cikinsa domin bauta. If dakhalu ala Dawud, labarin su bai zo maka ba yayin da suka shiga wajen Annabi Dawud. Fa fazi'a minhum, sai ya razana daga gare su. Qalu la takhaf, sai suka ce masa kada ka ji tsoro. Khasmani, mu masu abokan husuma ne mu biyu. Baga ba'duna ala ba'd, sashen mu yayi zalunci ga sashe. Fahkum bainana bil haqq, to kai hukunci a tsakaninmu da gaskiya. Wala tushtit, kada ka wato kada kai zalunci, wato kada kai nisa da gaskiya. Wahdina ila sawa'is sirat, ka shiryar da mu ya zuwa ga tsakiyar hanya, wato hanyar daidai. Inna hadha akhi, ya ce ɗayan su ya ce wannan ɗan uwana ne. Lahu 99 na'aja, yana da tinkiya 91. Waliya na'ajatun wahida, ni kuma ina da tinkiya guda ɗaya. 99, nawa ne ce? Eh, 99, yana da tinkiya 99. Waliya na'ajatun wahida, ni kuma ina da tinkiya guda ɗaya. Faqala akfilniha, sai ya ce mallaka min wannan guda ɗayan taka. Wa azzani fil khitab, yayi rinjaye a kaina wajen wato wajen muhawara, wato ya fi ni, yayi rinjaye a kaina wajen muhawara, ba inda zan yi da shi. Qal, sai Annabi Dawud ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji, haƙiƙa yayi maka zalunci, ya zalunce ka da neman ka bashi, wato da neman wato ka bashi tinkiyarka ya haɗa ta tare da tumakinsa. Wa inna kathiran min al-khulata, kuma lallai da yawa daga cikin abokan wato hulɗa wanda suke tarayya a wajen hulɗar al'amuran ciniki da duniya, la yabghi ba'dhum ala ba'd, lallai sashen su yana yin zalunci ga sashe. Illa alladhina amanu wa amilus salihat, sai dai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka kyawawa. Wa qalilum ma hum, kuma waɗannan kaɗan ne ƙwarai su. Wa dhanna Dawud annama fatannahu, Annabi Dawud ya sani daga wannan Sani wanda yake na bayan yayi tunani ya samu sani na tabbaci, annama fatannahu, cewa mun yi masa jarabawa ne. Fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafarar ubangijinsa daga abin da ya aikata. Wa kharra raki'an wa anab, ya faɗi yana mai sujada, wa anab, ya koma ya zuwa ga Allah. Allah ya ce fa ghafarna lahu dhalik, sai muka gafarta masa wannan abin da ya nemi gafararsa da shi, ya nemi gafara Allah daga gare shi. Wa inna lahu indana, kuma lallai shi, wa inna lahu indana la zulfa, lallai shi yana da kusanci, wato haƙiƙa lallai shi yana da kusanci a wajenmu, wa husna ma'ab, kuma yana da kyakkyawar makoma. Wannan ishara ce ga kissa da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa ta zamanto wato fitina ce da Allah da wato Annabi Dawud ya jarabtu da ita, wanda ta wajabta masa neman gafara Allah, kuma Allah ya ce ya gafarta masa. Allah bai faɗi mecece wannan fitinar ba, ya naɗe ta, ya suturce, bai ambace ta ba. To yawan malaman tafsiri a nan sun ɗauko ƙissoshi daga cikin Isra'iliyat, daga labarurrukan Bani Isra'il. Kuma wannan ƙissar a cikin Bible, a cikin Attaura, tana nan a cikin littafin Samuel chapter ta 11, wanda ta ambaci abubuwa da ba su dace da makamin annabci ba, wanda a ciki akwai abubuwa wanda gama garin musulmi ma wanda yake mai fasikanci in aka ce ya yi wannan za a ga munin abin da ya yi. To amma sun danganta shi zuwa ga annabin Allah. Don haka ambaton wannan kisar ma bata halatta ba. Shi yasa Sayyidina Ali aka ruwaito yana cewa duk wanda ya yi zance ya ba da labarin da abin da ake faɗa na cewa shine abin da Annabi Dawud ya yi wanda ya nemi gafara Allah daga gare shi, wanda duk ya faɗi wannan sai ne masa haddi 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 biyu na ƙazafi, saboda girman muƙamin annabin Allah Dawud alaihi salatu wassalam. Kuma zai yi wuya a ce wannan kissar an kawo ta ne don a ambaci abu waɗanda suke na suke faɗa, tunda an fara ambaton ɗaukakar Annabi Dawud. Aka ce ka tuna bawa wazkur abdana Dawuda zal aid, sai da aka faɗi sifofi 10 na Annabi Dawud. Ka tuna shi, gashi mai ƙarfi wajen ibada, gashi kuma mai yawan komawa ya zuwa ga Allah. An hore duwatsu gare shi suna tasbihi, an hore tsuntsaye suna taruwa su rinka amsawa da umarninsa na yin tasbihi. Duk waɗannan an ba shi hikima na mulki, an ba shi ƙarfin mulki, an ba shi kuma iya sanin hukunci, sanin gaskiya ita ce hikima, sannan an ba shi rarrabewar zance. A yabe shi da wannan, sannan kuma a zo a faɗi abu wanda yake na zargi a kansa da nuna da nuna wato abinda fasikai ma in suka yi za a ji kan cewa ba su kyauta ba. Sannan a cewa an faɗi wannan, kuma a zo a ƙare da kuma ƙara yabo a kansa akan cewa wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Wannan bai dace da balaga da hikimar Alƙur'ani. To akan haka malaman tafsiri wanda suka zo 'yan baya da suka duba wa'annan kisas ɗin suka zamanto ɓangare biyu. Ɓangare ɗaya suka maƙi ambatanta, suka ce Allah ya bai ambace ta ba, ya yi ishara ne, mu tsaya akan isharar Allah jalla wa'ala, kamar yadda Ibn Kathir ya yi, kamar yadda As-Sa'adi ya yi, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka yi. Waɗansu kuma suka fassara ta, suka yi ƙoƙarin su fassara menene abin da Annabi Dawud ya nemi tuba daga gare shi. Daga cikinsu akwai a su Al'alusi da Annahas da Ibn Ashur da Ash-Shawkani da Al-Baydawi, daga cikin manyan malaman tafsiri, suka ƙoƙarin su ɗauke ta a yadda za ta dace da abin da aƙidar musulunci ta zo ta matsayin annabawan Allah, wanda yake babu irin waɗannan abubuwan da Banu Isra'il suka kawo waɗanda yake na suka ga matsayin annabci, ta babin cewar wato babu laifi a yi hikayar abubuwan Bani Isra'il Abin da yake muka tabbatar kan cewa bai saba ma shari'ar mu ba. Domin in suka kawo abin da ya saba ma shari'ar mu, kamar nan abubuwan da suka faɗa akan Annabi Dawud wanda bai dace da matsayin imani ba ma, ballantana matsayin annabci, to ba za a yarda da wannan kissar ba. Sun farfaɗi fuskoki daban-daban na ƙoƙarin a fassara wannan, kamar shi a Shaukani cewa yi wato alhammu ne, Annabi Dawud ne wato ya ɗarsu a ransa akan da ya ga ɗaya daga cikin matan wato kwamandansa, sai ya yi sha'awar cewar idan ya sake ta ko idan ya mutu shi kuma zai aure ta. Haka Shaukani ya ce. Shi ko Ibn Ashur sai ya ce farkon a cikin shari'arsu halal ne idan mutum yana da mace, in mutum yana da mace ɗan uwansa ya ga yana sha'awar wannan matar da aure, to ya nemi mijin ya sake ta shi kuma ya aure ta, kamar yadda yake a farkon musulunci. A farkon musulunci, a kasan kamar yadda ya faru da kisar Abdurrahman ibn Auf da wannan Sa'ad ibn Rabi', da Sa'ad ibn Rabi' ya nuna masa matansa guda biyu, ce ga matana nan guda biyu, zaɓi wadda kake so in sake ta ta yi idda, sannan kai ka aure ta. Wato ba cewa ya ma ga wannan ka aure ta ba, wato ya tura masa yar borar, sai ce ya zaɓa ya darje. To farkon musulunci ana yin wannan. To sai shi Ibn Ashur ya ɗauki wannan akan cewa wannan abu ne wanda yake halal a cikin shari'arsu. Saboda haka Annabi Dawud ya nemi wannan daga cikin 'yan uwa nasa kuma kwamandansa kan ya saki matarsa shi ya aure ta, bayan kuma gashi yana da mata. Akwai kuma daga cikin malaman tafsiri akwai kamar Sheikh Al-Uthaymin, shi cewa yayi Annabi Dawud radiyallahu alaihi salatu wassalam, jarabawar da Allah ya yi masa shine ya shagaltu da ibada har wato bai fito domin ya hukunci ba, har masu neman hukunci sai da suka zo suka hauro ta kan tsoro, ta kan garu, sannan suka shigo wajensa. Saboda haka sai Allah jalla wa'ala ya kwaɓe shi akan rashin tafarruginsa da ba da lokaci da ya dace ga hukunci tsakanin mutane, bayan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto khalifan Allah. Shi yasa ne ma aka biyar da ambaton da ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, mun sanya ka khalifa bayan ƙasa. Mafi kyan al'amari a cikin wannan shine abin da su Ibn Kathir suka tafi a kansa, na kan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya naɗe ambaton menene wannan kissar, abin da ya faru, tare da kuma tsarkake annabin Allah daga abubuwan da ake faɗa wanda bai dace da muƙamin annabci ba, wanda bai dace da muƙamin annabci ba, waɗanda suke miyagu ne da ambaton su ma bai halatta ba, ambaton su ma bai halatta ba. Duk da waɗansu malamai sun ce domin a fahimci kissar sai an faɗi wani abu wanda yake na ɓangaren abin da ya zo daga cikin Isra'iliyat, a kakkaɓe abubuwa wanda suke sun saba shari'a domin a fitar da ma'anar kissar. Kama idan kai haka, ai ba za ka ba kana faɗan abin da ainihin ya afku ba ne, tunda abin da zai sanar maka ya afku shine abin da Allah ta'ala ya faɗa ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To Allah bai faɗa ba, bai ce ga abin da Annabi Dawud ya yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, illa abin da Ibn Abi Hatim ya ruwaito daga hadisin Anas ibn Malik wanda ya ambaci kissar da kutankacin abin da bani yake cikin Isra'iliyat. Amma kissar daga riwayar Yazidur Raqashi ne. Yazidur Raqashi yana daga cikin ruwat waɗanda suke matrukun, ba a karɓar riwayarsu, ballantana kuma wannan ya zo riwaya da ya zo da ita wadda take akwai inkari, wanda ba wani wanda ya muwafaka da shi a cikin riwayar, ya kaɗaita da abin da kuma ya ci karo da asali na addinin musulunci na wato kuɓutar annabawa daga aikata wato manyan zunubai, da kuma irin abin da ƙissar ta ƙunsa na abin da bai dace da makamin annabci ba. Allah Maɗaukakin sarki ya naɗe ambaton, saboda haka mu naɗe shine yafi.
As-Sa'adi ya ce yayin da Allah ta'ala ya ambaci cewa ya ba mu Annabi Dawud faslal khitab, iya hukunci, don haka ya fassara faslal khitab, iya hukunci tsakanin mutane, kuma ya zamanto sananne ne da wannan, ana nufin ana zuwa wajensa domin a samu hukunci. To sai Allah ya ba da labarin waɗansu abokan husuma su biyu da suka zo suka yi husuma a wajensa akan wata ƙadiyya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta ta zamanto jarabawa ga Annabi Dawud da kuma wa'azi, saboda wani abu wanda yake yayi, wani abu wanda yake ya aikata, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya so ya shiryar da shi, ya nusantar da shi domin ya dawo ya nemi ya koma ya zuwa ga Allah. Fataballahu alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa, ya gafarta masa, ya kuma ya shirya masa ita wannan ƙabiya don ta zamanto tambihi da irshadi gare shi. Shi sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wahal, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hal ataka naba'ul khasm. A cikin wannan kissar kun ga an ce id tasawwaru al mihrab, yayin da suka hau kan soro, sai aka zo da sigar jam'i, kuma gashi su biyu ne, amma aka zo da sigar jam'i. To wannan babu komai a cikin harshen Larabci. Sau da yawa Larabawa sukan ƙyale wato amfani da sigar mutum biyu ya zuwa ga sigar jam'i. Kun san Larabawa su ne lugar da yake akwai a mutum ɗaya da aikinsa da kuma sunansa, akwai waɗanda suke mutum biyu, akwai kuma taro, su ne uku da abin da ya hau sama. To wannan a wani lokaci abin da mutum biyu suka yi sai a ce taro ne suka yi, jama'a ne suka yi. To duk ba wani abu ba ne, uslubi ne, don kada saboda wani lokaci ɗaliban ilimi za su iya tayar da wannan, su ce ta yaya za a yi an ce khasmani baga ba'duna ala ba'd fahkum bainana, sannan kuma gashi an ce wato id tasawwarul mihrab, id dakhalu ala Dawud, ana maganar taro ne na jam'i. To a cikin kissar kun ga da Annabi Dawud yayi hukunci, ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji. Wannan shine hukunci na adalci. To hakika yayi ya zalunce ka da ya nemi ka bashi tinkiyarka ya hada tare da nasa tumakan. Wannan zalunci ne, domin kasancewar yana da tinkiya ɗaya ya nuna kan cewa shi fakiri ne, mabukaci ne. Shi ko yana da tumakai, yana da tumakai a mata har guda 99. Sannan ya nemi ya ƙara masa guda ɗaya, ya nuna haɗama ta shi wancan. Yana da haɗama, duk da 99 ba ta yi masa ba sai ya ƙara guda ɗaya. To wannan ya nuna akwai haɗama. Shi yasa Annabi Dawud ya ce ya zalunce ka da wannan. Wannan shine hukunci na adalci. To bayan ya yi hukunci na adalci, sai kuma ya yi wa'azi, shine wahadina ila sawa'is sirat, ya shiryar da su ya zuwa ga tafarki na daidai. Ya ce da yawa daga cikin masu wato hulɗa a tsakankaninsu, alkhulata, kun ga daga nan ne ma Hausawa suka samo hulɗa, ai daga alkhulata ne. Wato da yawa daga masu tarayya hulɗar ciniki ta haɗa su, suna wato suna zaluntar juna, sashin su yana zaluntar sashi. Illa alladhina amanu wa amilus salihat, waɗanda ba sa haka su ne masu imani da aiki nagari. To kaga wannan sai ya nuna kan cewa Annabi Dawud ya nuna musu kan cewa babu laifi su zo su yi hulɗa, amma su sani in suna hulɗa to da yawa wannan mu'amalar zalunci yana afkuwa tsakanin abokan ciniki, abokan hulɗa. Sai dai kawai idan waɗanda yake suna imani da aiki nagari. Saboda haka a cikin wannan yana nusantar da su kan su lizimci imani da Allah kuma su lizimci ayyuka nagari, sai ya zamanto hatta hulɗar duniyar su ma ta zamanto babu cuta, ana yin ta da adalci babu cuta. To wannan shine abin da ake so daga alƙali bayan ya yi hukunci kuma ya yi wa'azi ga waɗanda ya musu hukunci don ya sanya su a hanyar daidai, da nan gaba irin wannan husumar ba za ta kai su har sake dawowa gaban shari'a ba, don su san cewa shi alƙali ba wai kawai mai rarraba hukunci ba ne, a'a, mai shiryar da al'umma ne. Kuma kamar yadda suka nema wahadina ila sawa'i sirat, to abin da Annabi Dawud yayi kenan. Kuma wannan shi yake nunawa a cikin darasin wannan hukunci na Annabi Dawud Akwai darasi gare mu mu ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewar abinda ake so a cikin hulɗar cinikayya, sawa'un hulɗa ta mudaraba ce ko hulɗa ce ta musharaka ko ta musaƙati ko ta muzara'a, in dai abu ne wanda yake za a haɗu a yi, to abinda zai sa a samu adalci, wato in za ka yi hulɗa ka nemi wanda yake mai addini. An ce Imamul Bukhari shi ya kasance yana da dukiyarsa ta halal, ba shi da sana'a, amma kowane gari ya zo riwayar neman ilimin hadisi, idan ya zo sai ya tambaya wane kasuwanci ne ya fi tafiya a wannan garin, wanne aka fi samun riba. In aka gaya masa sai ya tambaya a cikin masu wannan kasuwancin wane ne ya fi amana. In aka gaya masa to sai je ya danka kuɗinsa a hannunsa ya ce gashi mai mudaraba, abinda ake samu na riba mu raba. To kasan da za a bashi nasa na ribar, haka zai rayu, a haka zai rinka cin abinci, kuma sai daga ciki ya samu ya sai kuyanga, ya sai baiwa wadda za ta rinka masa hidima, shi kuma ya mai da hankalinsa akan ilimin hadisi. Kuma Imam Bukhari bai aure ba, sai kawai ya ba da kansa ga wannan ilimi. To kun ga shine wannan darasin, illal ladina amanu wa amilus salihat. Amma sai Annabi Dawud ya ce wa qalilum ma hum, amma kaɗan ne su, kaɗan ne su. Samun irin waɗannan a cikin hulɗar duniya kaɗan ne. Za ka same su wataƙila da yawa a masallaci, amma a kasuwa ka same su kaɗan ne. To saboda haka kenan sai ka yi ijtihadi wajen neman su. To sai Annabi Dawud ya wa zanna, kun ganin an yi amfani da zanna a wajen ma'anar al'ilmun nazari, ilimi wanda ake samu bisa bincike, bisa annazar. Domin ilimi, wato ka san abu a ilimi na yaƙini iri biyu ne: akwai al'ilmu daruri, akwai al'ilmu nazari. Al'ilmu daruri shine wanda ba za ka iya dafi'insa ba, ba ka neman hujja a kansa. In ma ka ce a baka hujja a kansa, sai a ce baka da hankali. Yanzu kamar an ce ɗaya a tara da ɗaya ba biyu ba ne? Sai ka ce ba ni hujja. Duk wanda ya ce ka ba shi hujja cewa ɗaya a tara da ɗaya biyu ne, ai kaga sai ya ce wannan ya kamata a kai shi asibitin mahaukata. Ko kuma ya ce ina nan ni samamme ne, maujud ne, ba matacce ba ne, kuma rayayye ne. Sai ka ce ina so ka bani hujja akan cewa ni ina da rai, rayayye ne. Kaga kasancewar kai samamme ne kuma rayayye ne, wannan ilimi ne daruri. Al'ilmun nazari shine wanda yake buƙatar tartibin hujja, shine wanda yake buƙatar tartibin hujja. Kamar da yawa daga cikin abubuwa wanda ake tabbatarwa a ilimin lissafi, ilimin mathematics, equations da za a kawo maka a ce ka fitar da natija, kaga ba kowa ne zai iya ba. A ce maka x squared plus y squared is equal to 5, a ce x plus y is equal to 3, saboda haka nawa ne x, nawa ne y? Kaga wannan sai wanda ya san ya iya lissafi zai samu. Amma in ya fitar maka da result ɗin, natijar, ilimi ne wanda yake ba za ka iya rusa shi ba, amma za ka iya cewa ba ni hujja. Babu ko shakka akan cewa natija ɗaya za ka iya samu. To wannan shine al'ilmun nazari. To abinda ake faɗa dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai waɗanda suke babu ko shakka, wato kama ce a kawo maka hujja a kansu, za a ce kamar baka da hankali ne. Kamar kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah biyar yake, kamar kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannunsa wajen addu'a. Wannan ilimi ne daruri saboda mutawatir ne. Amma hadisan da ke cikin Bukhari, kasancewa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su, wannan ilimi ne nazari. Sai waɗanda yake sun san wannan fannin su ne wanda yake za su tabbatar. Sauran al'umma ko wanda yake ba nasu ba, wajibinsu su ko su bi su, saboda su suke da ilimin. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To wannan bil munasaba, saboda kun ga an kawo ma'anar zanna anan, wa zanna Dawudu annama fatannahu. Wannan ilimi ne ya zo ma Annabi Dawud, amma ilimi wanda ya rattaba shi bisa dalili.
Ilmun nazari ne, kamar yadda Ibnu Ashur ya ce. Wato sai Annabi Dawud ya sami ilimi, ya tabbatar cewa jarabta shi muka yi, jarabawa muka yi masa. Fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafarar ubangijinsa akan ko menene wanda ya faru, wanda Allah ya kira shi jarabawa, wanda ya gane da aiko waɗannan masu husumar. To mafiya yawan kusan malaman tafsiri, kamar yadda Ibnu Atiya ya faɗa qatibatan, sun ce waɗannan waɗanda suka zo masu husuma ɗin nan mala'iku ne Allah ya turo ma Annabi Dawud, suka zo a suran mutane. Saboda haka suka zo suka yi hikayar abu wanda yake ba wai ya faru ba ne gare su, ta babin tamthil. To akan haka ne daga cikin malaman tafsiri Ibnu Ashur yake cewa waɗansu sun ce wannan shine asali na wasan kwaikwayo yayin da ya kuɓuta daga abubuwan da suka saba ma shari'a. Tunda su waɗannan mala'iku da suka zo, ai wannan ƙadiyar bata faru a tsakankaninsu ba, akan alfardu ne a ƙaddara cewa wannan abin ya faru, ga yadda hukuncin zai zamanto. Tunda daga ƙarshe zai bayyana a gane, oh, ashe ma abin bai faru ba, kun zo ne kuna faɗa. To saboda haka waɗansu malamai suka ce ya halatta a rubuta kissoshi, kamar yanzu kissar Maqamatul Hariri. Wani ya ta ba da labarin abubuwan da suka faru a gare shi da tafiye-tafiye da bai yi ba, fiction ne, amma yana kawo shi. To idan aka kawo shi da sigar labari da mun a fitar da wani darasi, ya halatta idan ya kuɓuta daga shari'a. Shi yasa ake ce ma masu wasan kwaikwayo su rinka zuwa suna tambayar malamai in sun yi script, don a duba a tabbatar a cikin script ɗin babu zamiya da za ta je ta sanya mutane su saba ma shari'ar Allah, ko ma su yi abin da zai fitar da su daga addinin musulunci. Amma wannan shine matsayin da malamai suka ɗauka, kuma daga cikin inda suka fitar da wannan ita ce wannan kissa da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu hikayata ta Annabi Dawud. To a nan wajen a wuri ne wanda yake na sujada, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce da ya nemi gafara Allah, wa kharra raki'an, sai ya faɗi yana mai sujada. Ar-ruku'u a nan ma'anarsa sujud, domin ruku'u da sujada suna zuwa ɗaya yana mare ɗayan baya, amma sunna ita ce ta tabbatar mana da cewa ruku'un nan sujada ne, domin kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sajadaha Dawudu tauba wa nasjuduha nahnu shukra, a cikin Sunanin Nasa'i. Annabi Dawud ya yi mata sujada yana mai tuba ga Allah, mu kuma muna yin sujada domin godiya ga Allah. To shi yasa take daga ɗaya daga cikin wuraren da ake sujada wajen dukkan malamai, illa Imamu Shafi'i wanda ya ce sujadarta ba a yi a cikin sallah, saboda haka bai ƙirga ta ba a cikin sujada guda 15 da suka zo na Alkur'ani. Amma dukkan sauran malamai sun ƙirga ta, sai dai Abdullahi ibn Abbas ya ce laysat min azaimi sujud, ba ta cikin sujadar da aka yanke kan ayita, wato wadda ƙarfin yinta yake kamar sauran sajadodin da ake yi na tilawar Alkur'ani. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada a wajen, kuma har Ibn Abbas yake cewa Annabi Dawud yana daga cikin wanda Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyi da su, ya ce fa bihudahu muqtadi, kai koyi da shiryarsu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi sujada a nan, kamar yanda Annabi Dawud ya yi sujada a nan. Kuma amma an yi saɓani a daidai ina ne ake sujada. Wa kharra raki'an wa anab, a nan ne ake sujadar, ko kuwa wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Ƙauli guda biyu wajen malamai da kuma wajen alƙurra. Waɗansu suka ce in ka ce wa kharra raki'an wa anab, a nan za ka yi sujada. Waɗansu kuma suka ce sai ka kai ƙarshe inda ya ce wa husna ma'ab. To ita wannan sujadar kamar ita ce ɗaya daga cikin wurare guda 15 na sujada wanda lokacin da muke karatun Suratu Sajida mun ambace su, da kuma nuna cewa ita sujudu tilawa tana daga cikin wato sunnonin karatun Alkur'ani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata, kuma sunna ce mu'akkada, ba wajiba bace, tunda an yi a gabansa bai yi sujadar ba. Kuma wataran ya karanta wannan aya, ya sauko daga kan mimbari ya yi sujada, ya sake karanta ta wataran sai bai sauko ba, sai ya ce sahabbai su kuma suka yi shirin za su yi sujada.
Sai ya ce na ga kuna shirin za ku yi sujada, ai wannan sujada tuban annabi ne, amma na ga kun yi shiri za ku yi sujada. Sai ya sauko ya yi sujada, suka yi sujada. Kaga ya nuna kan cewar a wato ba dole ne koyaushe mutum ya karanta ya yi sujada ba, sai dai sunna ce. To sannan Allah ta'ala ya ce:
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah ya ce ya Dawud, Allah ya kira annabi Dawud. Wannan wato bayan Allah ya faɗi matsayinsa da cewa yana da kyakkyawar makoma, to sai Allah ya ce sai kuma muka kira shi muka ce ya Dawud, wato bayan Allah ya karɓi tubansa. Shi yasa ma ake cewa matsayin annabi Dawud bayan wannan istighfari da yayi da komawa ga Allah da yayi, har sai da yafi matsayinsa kafin wannan, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake ambatawa. To sai Allah ya kira shi bayan wannan ya ce ya kai Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, mu mun sanya ka wato khalifa a bayan ƙasa, wato mai zartar da abin da muke so a yi a bayan ƙasa. Allah da ya halitta yana son ya tsara yanda yake son ƙasa ta kasance. Shi yasa ya ce ma annabi Adam ma da zai halicce shi ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa, ma'ana wanda zai zartar da abin da nake so, zai zartar da umarnina. To ma'anar da Allah ya ce ya Dawud, ya kai Dawud, mun sanya ka khalifa, wato mai zartar da hukunce-hukunce na da abin da wato nake so duniya ta kasance a kai, wanda yake nuna kan cewa annabawa su ne masu gyaran duniya, su ne masu gyaran duniya. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya, banu Isra'il su ne annabawa suke musu siyasa. Asalin siyasa gyara, amma mu yanzu sai muka mayar da siyasa, me muka mayar da siyasa?
Barna.
Zamba da ƙarya da yaudara.
Barna.
Da kudu da mai
Barna.
Kutungwila haka suke faɗa, da kutungwila haka suke faɗa. Kaji wata kalma ma da suka zo da ita, amma asali kyakkyawar kalma ce ake danganawa ya zuwa ga annabawa. Kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Banu Isra'il annabawa ne suke musu suke jan ragamar gyara zamantakewarsu, gyara al'ummarsu. Shine ma'anar siyasa, gyaran al'umma. Amma mu kun ga yadda aka sata, inda cikin waɗannan shekaru da muke da su, yadda siyasa ta mayar da ƙasar mu, yadda siyasa ta mayar da ƙasar mu, maimakon gyara, su da yake su ne masu gyara, daga gare su fitina take bubbugowa. Su da za su gyara su ne masu kunno fitina, su ne masu kunno fitina. Wal iyadu billah. To Allah ya ce ma annabi Dawud mun sanya ka khalifa a bayan ƙasa, kai hukunci tsakanin, fahkum bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wato shine da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar. Wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya, kada ka bi son zuciya, domin son zuciya shine yake sanya kaucewa daga gaskiya. Fayudillaka an sabilillah, son zuciyan nan sai ya batar da kai gabarin tafarkin Allah, wato hanyarsa mai kaiwa ya zuwa gare shi. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, lalle waɗanda suke bacewa gabarin tafarkin Allah, wato ta hanyar bin soyace soyacen ransu, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda mantawarsu da suka yi da ladan sakamako. Wanda yake nuna maganin bin son zuciya, wato tunawa da ranar sakamako. Shi yasa zaka ga ana cewa wai ko mutane sun san za su mutu, wai ko mutane suna tunawa da mutuwa. Domin mutum abinda kaɗai zai masa maganin bin son zuciya shine kar ya manta da mutuwa.
Daga zarar ka manta da ranar sakamako, to shikenan limamin ka shine son zuciya. To don haka Allah Maɗaukakin sarki yayi mana wannan nasiha, amma ya kira Annabi Dawud. Ka duba abin da Allah ya yabe shi da shi, amma Allah yake masa wannan wa'azi. To ina kuma ga wanda yake bai kai Annabi Dawud ba, kuma ya ɗauki irin wannan matsayi, ya ɗauki matsayin jagorancin siyasa. Abin da ya ɗauka ba kaɗan ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu hukunci iri uku ne. Alƙali da ya san gaskiya, a guda biyu suna aljanna, a guda biyu, ɗaya yana aljanna, guda biyu suna wuta. Wanda ya san gaskiya ya hukunci da ita yana aljanna. Wanda ya san gaskiya ya ƙi hukunci da gaskiya, ya hukunci da son zuciya, yana wuta. Wanda bai san gaskiya ba ya hukunci da jahilci yana wuta. To waɗanda ba san makaman aiki ba, a ba su, a ɗora su akan dukiyoyi da jinanan mutane, a ce su abin da suke so. Ka gani, za su yi hukunci da jahilci, su faɗa wuta. Da waɗanda suka sani kuma su take, saboda shari'a ta zamanto ta son zuciya, sayanta ake yi. In aka je aka ba su kuɗi su yi hukunci na yadda mutane suke so, su ma suna wuta. To sannan Allah ta'ala ya ce:
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا، ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟ كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce: wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Ba mu halicci sammai da ba mu halicci sama da ƙasa da wasa ba, wato da ƙarya, dan ƙarya. A'a, ba mu halicce su wato domin a ce babu wata hikima ba, ko kuma dan bin son rai. A'a, sai da gaskiya. Wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq, wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq wa litujza kullu nafsin bima kasabat. Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya don kuma kowane rai a masa sakamako da abin da ya tsorota ya aikata, don hisabi, don ai bincike, don jarabawa. Jaraba mu Allah yake yi, shine manufar. Kuma duk wannan kana gani komai yana da manufa. Dukkan wani abu a cikin halittar Allah yana da manufa. Sauro ɗin nan yana da manufa a cikin halittarsa. Sauran nan da kake gani, ƙudan nan yana da manufa. Komai yana da manufa. To sannan kuma ka ce babu wata manufa a cikin halittar baki ɗaya, akan kai baka da manufa. Kai kanka kana gani dukkan wani halitta kana faɗa, da dukkan duwatsu ɗin nan da kogi da iska, kowanne kana faɗan fa'idodinsa da manufofinsu. Amma a ce kai ne halittarka da zuwanka duniya babu manufa, ai ba zai yiwu ba. To Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa ba ba tare da manufa ba, dan ƙarya ko dan wasa. Zalika dhannu alladhina kafaru. Wannan shine zaton waɗanda suka kafirta, wanda ba san Allah ba, shine zaton su, su ta cewar ai kawai komai probability ne. Fawailun lil ladina kafaru minan nar. To menene maganin su? Allah ya ce to wato kaiton halaka ta tabbata ga waɗanda suka kafirta daga wuta, wato kaiton su daga wuta, tsananin azaba na wuta ya tabbata a gare su. Saboda ne? Saboda wannan mummunan zato da suka yi ma Allah, domin wannan zato ne na kafirci. Allah ya ce: am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Ko ka za mu sanya waɗanda suka yi imani kuma suka aikata kyawawan ayyuka kamar maɓarnata a bayan ƙasa? Za mu sanya su su zamanto daidai? Sunna Allah ba haka take ba. Waɗanda suke wato mabambanta, Allah baya mayar da su daidai. Waɗanda suke daidai, Allah baya raba su su zamanto daban. Wannan shine hukuncin hankali ne. Hukuncin hankali shine abubuwa waɗanda suke ba a haɗe suke ba, to ba sa zamantowa ɗaya. Abubuwa waɗanda suke ɗaya, to ba a bambanta su. Kowane abu sai ka bashi hukunci na tamkarsa. Shi yasa Allah ya sanya Wato kiyasi, idan wannan abu haka hukuncinsa yake, to duk abin da ya kama da shi, shi ma hukuncinsa haka zai kasance. To wannan Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da hukuncin hankali cewa masu imani da aiki na gari ba daidai suke da maɓarnata a bayan ƙasa ba. Wannan ya nuna kan cewa muminai masu aiki na gari ba su ne masu barna a bayan ƙasa ba. Waɗanda ba muminai ba, ba masu aiki na gari ba, ba masu addini ba, su ne maɓarnata. Kuma gashi nan muna ta ganin ɓarnarsu. Ka ji wani wai bishop yana cewa wai shine jagora na addini, maƙaryaci, ya je gaban Amerikawa waɗanda yake su ne yake ganin za su ne suke da mabuɗin aljanna a gare shi, wai a hana, wai a Najeriya kashi 96 da ake kashewa duk kiristoci ne. Ya yi ƙarya kuma ya san maƙaryaci ne, ya sani. To wannan yaushe zai zamanto a cikin mutane babu imani, babu aiki na gare, yaushe za ka yi tsammaci wani abu da gare shi in ba barna ba? To haka suke mabarnata. Sannan Allah ya ce am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko za mu sanya masu taqawa, masu tsoron Allah, kamar fajirai waɗanda suke fasikai, masu fita daga da'ar Allah, ba san iyakar Allah ba? Ba daidai suke ba. Bambanci kamar bambancin sama da ƙasa ne. Za mu tsaya a nan mu tashi kitabun anzalnahu insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.
Akwai
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, ka inganta mana tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah, ka ba mu kwanciyar hankali da aminci. Allah, ka gyara mana tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah, ka shiri shugabannin siyasar wannan ƙasa tamu. Allah, ka shirye su ya zuwa ga abin da yake zai kyautata rayuwar al'umma. Allah, ka shirye su ya zuwa ga abin da zai sa su sauke amanar da ka ɗora musu. Akwai 'yan uwa waɗanda suka nemi addu'a, muna roƙon Allah ka biya musu buƙatunsu. Akwai ɗan uwa wanda yake da wata muhimma ta canjin abin hawa da yake da ya sanya a gaba, muna roƙon ka Allah ka biya masa buƙatarsa. Akwai daga cikin 'yan uwa wanda iyalinsa take fama da rashin lafiya, an kasa gane abin da yake damunta, Allah ka bata lafiya, Allah ka warkar da ita. Allah, kai ka san abin da yake damunta, Allah ka bata waraka, Allah ka gaggauta mata waraka daga cikin falalarka. A ɗan uwanmu kuma Malam Abdulwahab, Allah ka inganta masa lafiya. Haka sauran 'yan uwanmu da suka yi mana wasiya, su Muhammad Bello da su Alhaji Nura da sauran 'yan uwa waɗanda suke fama da larura, muna roƙonka Allah ka biya mu, ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya, ka inganta musu lafiyarsu. Akwai wadda za a yi mata aikin kansa ta mahaifa, muna roƙon Allah ka sa a yi cikin nasara, Allah ka inganta mata lafiya. Akwai wanda masu ‘ya'ya wanda suke fama da shaye-shaye, muna roƙon Allah ka kuɓutar da su daga wannan barna, Allah ka raba su da wannan mummunan al'ada, Allah ka shirye su, Allah kuma ka tsare samarinmu na wannan al'umma daga wannan sharri. Allah, muna roƙonka, muna kai kukanmu gare ka akan masu fataucin miyagun ƙayuka. Allah, muna roƙonka Allah ka karya su, Allah ka ba da nasara a kansu, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka sanya dukiyarsu ta zamanto wuta balbal a gare su, Allah ka ƙona arzikinsu, Allah ka ƙona dukiyarsu, Allah ka kawo mana ƙarshen fitinarsu, Allah ka yi mana maganinsu, da su masu fataucin da masu dillancin da waɗanda suke a tsakankani, dukkansu muna kai kukansu zuwa gare ka ya Allah.
Allah ka ije mana sharrunsu. Allah kuma ka tsare samarinmu da matanmu daga wannan mummunan al'ada. Allah ka ba su kariya daga gare ka. Allah ka ba mu kariya a wannan al'umma. Allah, 'yan uwanmu na Falasɗin, Allah ka tsare su. Allah ka ba su kariya. Allah ka sanya musu majibinci daga gare ka. Allah ka saukar da taimakonka gare su. Allah, waɗannan Yahudawa kuma da suka ɗauki wannan mummunan yaƙi a kansu, Allah muna roƙonka ka kawo ƙarshen su. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka sanya dukkan ƙoƙari da suke yi akan ya zamanto sun halakar da kawukansu. Allah muna roƙonka ka ba mu aminci. Allah, za mu shiga goman ƙarshe, muna kwaɗayin daren Lailatul Qadr. Allah ka sa mu dace. Allah ka ba mu dacewa. Allah ka sa mu dace da wannan dare. Allah kar ka sanya mu zamanto cikin masu taɓewa. Allah kar ka sanya mu cikin wanda ake haramta musu alkhairan wannan dare. Allah ka ba mu babban rabo. Allah ka ba mu babban rabo. Allah ka yi mana muwafaqa da abin da za ka yarda da mu. Allah ka sa mu yi muwafaqa da abin da za ka yarda da mu. Allah, ɗan kaɗan ɗin da za mu yi, Allah ka karɓe shi. Allah, ɗan kaɗan ɗin da za mu yi, Allah ka inganta shi. Allah ka yarda da shi ya rabbal alamin. Allah ka yi mana muwafaqa. Allah ka ƙarfafa mu, ka sanya mu mu fita mu shiga cikin wannan goman ƙarshe da yarda daga gare ka. Allah, wannan goman ƙarshe da za ka yi mana khatamar wannan wata da shi, ka sanya shi ka yi mana khatama da yardarka da samun tsira da ‘yanci daga wutar jahannama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.